Labaran za ku ji cewa akwai yiwuwar saukar farashin man fetur a Najeriya a shekarar 2024 da muke ciki. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta karɓe fasfot ɗin dakatacciyar ministan jin ƙai. Har ila yau, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen cika gurbi a wasu gurare da ke cikin jihar. Akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin jirgin ruwa da ya afku a jihar Rivers. Kanin labaran kenan, sai ku kuma biyo ni domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 27 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya. Sunana Aminatar Muhammad, ga cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta karɓe fasfon ministan jin ƙai da shugaban ƙasa ya dakatar, wato Betta Edu. Haka zalika an karɓe takardun fasfon Hajiya Sadiya Umar Farouq, wadda ta riƙe wannan kujera tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Dr. Betta Edu ta ziyarci hedkwatar EFCC a Abuja ne domin misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Talata domin amsa tambayoyi daga jami'ai. Har zuwa ƙarfe 7 na yamma an tabbatar da Betta Edu tana hannun hukumar ta EFCC. Dakatacciyar ministan ba ta ba da wani uzuri kamar yadda Sadiya Umar Farouq ta yi a makon jiya ba. Nan take ta miƙa kanta ga hukuma. Rahoton ya ce an yi kusan awanni 12 ana yi wa Sadiya Umar Farouq kan zargin wasu kuɗi naira biliyan 37.1 da aka karkata a lokacin da take ofis. Kafin a ba da belin tsohuwar ministan, sai da aka tabbatar an raba ta da takardunta. Wata majiya ta ce haka aka yi da Betta Edu saboda EFCC ta tabbatar da cewa jami'ar gwamnatin ba za ta tsere yayin da ake bincikenta ba. A nan kuma, hukumar sadarwa a Najeriya NCC ta sanar da cewa za ta dakatar da masu amfani da layin kira na Glo kiran layukan MTN. Hukumar ta ce ta ɗauki wannan matakin ne saboda basukan da ke tsakanin kamfanonin biyu kan kuɗin kira. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hukumar Reuben Mouka ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta ce a Glo ya samu takardar ƙorafi daga kamfanin MTN inda ta ba da damar yin martani a kai. Hukumar ta ce nan da kwanaki 10 da wa'adin zai ƙare masu Glo za su samu damar kiran MTN ba. Ta ce dakatar da kiran har ila yau zai ba damar kiran layukan Glo ɗin na tsawon wannan lokaci. Daga nan gida jihar Kano kuwa, za mu ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa ta kammala duk wasu shirye-shiryen gudanar da zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisar dokokin jihar. Zaɓen cike gurbin mambobin majalisar da INEC za ta yi a Kano sun ƙunshi mazaɓun Kunci, Tsanyawa, Kura da Garun Malam da Rimin Gado da Tofa. Jaridar Punch ta rawaito cewa INEC ta tsara gudanar da zaɓukan cike gurbi ne ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Kwamishinan zaɓe na jihar Kano Abdu Zango ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki a ofishin INEC na Kano a ranar Talata. Ya ce tuni hukumar INEC ta aike da kayan zaɓe masu muhimmanci da sauransu ga dukkanin ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Zango ya ƙara da bayanin cewa za a yi amfani da na'urar BVAS a yayin zaɓen cike gurbin da nufin tabbatar da an yi sahihan zaɓe kuma ingantacce. Kwamishinan zaɓen Kano ya yaba wa rundunar 'yan sandan bisa ware dakarun da za su samar da isasshen tsaro yayin wannan zaɓen cike gurbi da ke tafe. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayoyinku abin da yake faruwa a yankunan ku A kan lambar wayar mu 08096399266. To bari mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Akalla mutane 20 ne suka mutu a wani hatsarin kwale-kwale da ya afku a magudanar ruwa ta Andoni da ke ƙaramar hukumar Andoni a jihar Rivers. Mummunan hatsarin ya auku ne ranar Talata da daddare, ya ritsa da jiragen ruwa guda biyu na haya wanda suka nufi garin Boni mai maƙwabtaka da gaɓar tekun. Shugaban ƙaramar hukumar Andoni, Erastus Awatu, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya rattaba wa hannu da safiyar yau Laraba. Mr. Awatu ya nuna matuƙar kaɗuwarsa bisa wannan mummunar ƙaddara da ta afku. Kana ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan da sauran al'umma yankin. Sannan ya bayyana takaicin cewa hatsarin ya faru ne bayan an yi nasarar gudanar da shagulgulan biki al'ada, ciki har da bikin haɗin kai a yankin ƙaramar hukumar. Ya kuma yi bayanin cewa za su yi ƙoƙari wajen ceto waɗanda suke raye, ba da agajin gaggawa ga waɗanda suka jikkata da tsamo gawarwakin waɗanda suka mutu daga kogin. Ya kuma ɗauki alƙawarin cewa za su yi ƙoƙarin rage raɗaɗin iyalan waɗanda suka mutu da sauran al'umma a irin wannan lokacin mara daɗi. Bugu da ƙari, ya jaddada buƙatar cewa masu kwale-kwale su bi duk hanyoyin da ya dace domin kare lafiyar fasinjoji. Kana ya ba su shawarar gujewa tafiye-tafiye cikin teku da daddare. A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya jinjina matakin da Shugaba Bola Tinubu ya ɗauka na dakatar da Betta Edu daga bakin aiki. A wata hira da aka yi da Ibrahim Shekarau a gidan talabijin na Channels, Shekarau ya ce shugaban ƙasar ya yi abin a yaba masa. Malam Shekarau, wanda ya yi gwamna a jihar Kano, ya ce hukunta Dr. Betta Edu domin a yi bincike zai zama darasi ga masu mulki. A ranar Talata ne tsohon sanata Kano ta Tsakiya ya tofa albarkacin akan abubuwan da ke faruwa da Edu da ƙoƙarin rage facaka da kuɗi. Game da sabon umarnin da shugaban ƙasa ya ba da na rage ayarin masu mulki, Malam Shekarau ya ce hakan ya yi daidai. A ranar Talata tsohon sanatan Kano ta Tsakiya ya tofa albarkacin kan abubuwan da ke faruwa da Edu na ƙoƙarin rage facaka da kuɗi game da sabon umarnin da mai girma shugaban ƙasan ya ba da. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen faɗuwar farashin man fetur a Najeriya a shekarar 2024. Majalisar a cikin rahotonta na yanayin tattalin arzikin duniya WESP na shekarar 2024 ta bayyana cewa Najeriya za ta samu ƙarin ƙarfin tace ɗanyen mai a cikin gida. Rahoton ya ce ƙara ƙarfin tace mai a cikin ƙasar na iya rage farashin mai a shekarar 2024 da kuma wasu shekarun a gaba. Jaridar The Nation ta rawaito cewa sashen UNDESA tare da haɗin gwiwar sashen UNCTAD da kuma kwamitocin shiyya biyar na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi hasashen samun ƙaruwar tattalin arzikin Najeriya daga kashi 2.9 cikin ɗari zuwa kashi 3.1 cikin ɗari a shekarar 2024. Rahoton ya nuna ƙaruwar ci gaban Najeriya a shekarar 2024 ya dogara ne da sauye-sauyen manufofin gwamnati a shekarar 2023, musamman a ɓangaren samar da wutar lantarki. Wannan ci gaban dai na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin mai na Najeriya da ƙungiyar dillalan man fetur IPMAN suka ce babu wani shiri na ƙara farashin man fetur a Najeriya. IPMAN ta ce rahotannin da ake yaɗawa na ƙarin farashin man fetur ba su da tushe balle makama, duk da faɗuwar naira da kuma ƙarancin kuɗaɗen waje na shigowa da fetur ɗin. Kamfanin NNPC ya bayyana cewa babu wani rikici tsakaninsa da 'yan kasuwar kan farashin man fetur a Najeriya. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Amina Mamar Suwa nake cewa Allah ya sa mu da alkhairinsa.